Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yanda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba. Kuma kasancewar mun yi Buhari ba shine zai sa dole mai Tinubu ba. Ni na ƙi yin Tinubu ma tun farkon zuwan sa ne, tun farkon tsayawarsa takara. Wannan maganar da nake maka, na yi da wasu mutane fitattu a ƙasar nan waɗanda yanzu in zan kama maka sunan wasu zaka ce ka san su. Na gaya masa cewar wallahi Tinubu ba zai zama alkhairi ma Najeriya ba. Wasu su suka tambaye ni hujjoji. A'a, su wayannan hujjoji ne na tsakanina da su da na gaya musu. Saboda haka ita wannan maganan ba zai yi ba, bai kamata a bar shi ba, ta wuce tunda an bar shi yayi, kuma abin da muka yi tunanin zai faru gashi yana kan faruwa. Yanzu babban abin da muke fata shine Allah ya kiyaye maimaita irin kuskuren da mutane suka yi 2023 din kawai shine.
To amma kana ga ba ku kakara, ba ku nuna kagarar ku ba saboda ganin cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu shekaransa 2 ne kawai yanzu akan mulki ba?
Allah ya sa ma shekararsa ɗaya ce akan mulki. Ai an ce alamar ƙarfi ko kuma so mun hauka zubar da yau. So saboda haka matakan da ake bi ko kuma ake tafiya a kansa a halin da ake ciki yanzu, ba wani maganan ƙagara. Magana ne na ba a ɗauki layin da ya dace ba. Kai ne ka shirya tafiya Kano, kawai da ka kwashi mutane sai suka kana yin hanyar da take da alaka da Katsina. Baka da alaka da Katsina, ai kana so ka tafi Kaduna sai ka kama hanyar tafiya Katsina. Kaga wa'inda ka kwasa in yan Kaduna ne, dole magana su yadda da kai babu magana su baka uzuri a ga inda zaka je, ai bai taso ba tunda an saki layin da kake. Saboda haka ba layin da ya kamata mu masa uzurin yake kansa ba.
Amma wasu za su ga kamar ko dan ba dan yankin arewa ba ne kuke ta iya.
Ba wani maganan ba ɗan yankin arewa ba, ai mu maslahar arewa da al'umma muke kallo. Idan duk shugaban da zai zo ya zama mu al'ummar arewa mafita, ya kawo wani abu da zai zama mai amfani da zai taimaki rayuwar jama'a, wallahi ko ba ɗan Najeriya ba ne, in dai in ya riƙe Najeriya talaka zai samu maslaha, wallahi muna maraba da shi. Ba wani magana ba ɗan arewa ba, ba ɗan ba Lagos ba, ko waye ko daga ina kake. Ai mu ƙasar ƙasa ɗaya ce fa, haka muka ɗauka. Shi ko ya ma taɓa cewa bai ma da ƙasar nan ɗaya ba ce. Yana gwamna a jihar Lagos ya ce bai ma yarda Najeriya ɗaya ba ce. Wannan jaridar ta fito lokacin da ana ƙoƙarin zaɓen shi shugaban ƙasa, amma saboda 'yan arewa kwaɗayayyu ne, makafi ne akan abin duniya, kuma kurame ne akan abin da ya dace, sai kawai suka toshe kunnuwansu. Duk wanda ya zo ya yaƙi tafiyar ma sunansa wawa a gurinsu da ƙiƙi wanda bai san abin da yake ba. Babban abin kunya shine malaman addini da suka dage suka siyasantar mana da addini saboda abin da aka ba su. Yau idan wannan masifar ta taso, babu wani daga cikinsu da zai sha. Kuma na rantse da Allah, duk wanda ya cuci dalilin zuwan Tinubu, da ni da duk wanda na san zan iya magana da yawun shi, ba za mu yafe ma duk wanda ya ba da gudunmawa Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya ba.
To mutane ba za su ga kamar cewa maganganunka sun yi tsauri?
Ba wani tsaurin. Duk wanda yake kallon maganganu sun yi tsauri bai san abin da yake ba, kuma ba ya da tunanin da ya dace da shi, kuma ba mai kishin arewa, kuma bai damu da kishin al'ummar arewa ba. Duk wanda ya san abin da yake kuma ya damu da mafitar arewa, duk abin da na faɗa ɗin nan ban faɗi komai akan abin da ya kamata in faɗa ba.
To a daidai wannan gabar, su waye ne kake gani ya kamata su jagoranci ƙasar nan wanda za a samar wa ƙasar mafita a halin da take ciki?
Abu na farko da nake fata al'ummar arewa su yi shine su tsarkake zuciya, su bar ma Allah zaɓi. Duk wanda Allah ya ba su ya kuma sa shi ne za a tasa gaba a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, al'ummar arewa ko kuma al'ummar ƙasa su kalle shi su kuma kyautata masa zato kamar yadda a baya aka kyautata ma Muhammadu Buhari zato.
Me ya kamata mawaƙa su yi a daidai wannan gaba wajen sauya al'amura?
Mawaƙa suna da rawar da za su taka gurin ba da gudunmuwa, ba su isa su sauya al'amura ba. Allah ne kaɗai yake iya sauya al'amura. So saboda haka su dai suna iya ba da gudunmuwa gwargwadon abin da za su iya yi.
Anya ba za a ce ko dan ba a janyo iyayen gidanka suna gaigaya ba ne a wannan gwamnati?
To ni ai ni Malam Yahaya, abin da nake so in gaya ma mutane shine, idan mutane sun bibiyi tarihin Malam Yahaya, na samu matsalar rashin ido tun ina ɗan shekara 3 a duniya, kuma a haka ne makarantar allo, a haka ne kiwon shanu, a haka ne ke zuwa daji in saro ice in sayar in samu kuɗin kashewa, a haka nake zuwa rigagen Fulani in siyo kwan zabi in dafa in sayar, a haka nake ɗaukar biredi a cikin kwali da biskit in bi rigagen Fulani in sayar. So ina faɗin wannan ne saboda ka gane cewar Malam Yahaya Makaho baya cikin mutanen da suke da kwaɗayin abin duniya. Inda ina ciki, ni ma mawaƙi ne, zan iya bin da hanyoyin da zan bi in shiga in ma bani da kowa a cikin gwamnati. Balantana a matsayina dai da matakin da nake akai, ka ce bani da kowa a cikin gwamnati, ai.
Ka yaudari kanka. Amma ina mai tabbatar maka babu wani mutum da na yarda da isarsa in dai a cikin gwamnati yake, ba kuma wani mutum da na damu da abin hannunsa in dai cikin wannan baƙin tsarin yake mara kyau. Wallahi bana sha'awa, ba sa burge ni.
To kamar idan yanzu kana ga aka janyo ka, ba za ka zai sa ka ɗan tsuke bakinka ka yi shiru da wannan zantuka?
Ba ma na san alaƙar ai, balantana a janyo ni. Ai idan kana da alaƙar abu ko kana shinshinar abu, shine za a fara tunanin baka bin page ɗina ne. Ai maganganun da nake da ina so a janyo ni, ba zan dinga faɗa irin wa'annan maganganun ba.
Me ka dogara da shi kake irin waɗannan?
Allah.
Baka tsoron kamu?
Mutane nawa aka kama, da wa'inda aka kashe a baya da wa'inda suka kashe su, duka babu su. Saboda haka da wa'inda za a kama yanzu a kashe da wa'inda za su kashe su, su ma duka za a waye gari babu su. Saboda haka babu ko wani abu guda ɗaya daga cikin wannan ababen da ni nake shakka.
A tunaninka wace jam'iyya ce mafita wacce za ta janyo wa ƙasa?
Muna roƙon Allah ya bayyana mana ita kuma ya kawo ta, ya shiga cikinta, ya tsaya ma mutanen da ke ciki, ya ba su dukkan kariyar da ya kamata ya ba su.
Jam'iyyar ADC a yanzu ana gani kamar za ta iya yin wani tasiri. Kana gani kamar tasirin ta zai iya kawo ƙasa mafita?
Eh, a matsayina na wanda nake da kyakkyawan tawakkali da Ubangiji, da kuma na san cewar Allah yana iya shirya abin da kai baka san ma za a shirya shi ba kuma ya yiwu. Kaga kenan ba ma shirin ka kai da kake yi ba, abin da baka san za a shirya ba Allah yana iya shirya shi kuma ya yiwu a lokacin da yake so ya yiwu. Saboda haka ina da tabbacin cewar duk jam'iyyar da talaka yake sa ran sauƙi, Allah zai shiga cikin jam'iyyar ya kuma kawo ma talaka sauƙi a ciki. Duk abin da zai amfanar da ni ni kaɗai, wallahi bana roƙon Allah ya bani shi. Wannan basirar waƙar da kake gani da ni da duk wa'inda Allah ya ba basirar waƙa, ba Allah ya ba su basirar waƙar nan dan su kaɗai ba ne. Duk abin da Allah ya maka, ya baka ne da kai da mutane. Idan ka tattara buƙatunka kai kaɗai a guri ɗaya, wannan kuma kai da Allah da ya halicce ka, Allah zai barka da iyawarka. Saboda haka duk abin da ni kaɗai zai ma amfani, ina roƙon Allah kar ya bani shi. Wannan basirar waƙar da nake da ita, na yi imanin cewar Allah ya bani dan in amfanar da mutane ne. Saboda haka ina tafiyar da ita daidai da abin da zai zama mai amfani a cikin al'umma.
Wani irin kira za ka yi ga mawaƙa 'yan uwanka a gaɓar da ake ganin cewa watakila za su iya yin tasiri wajen kawo mafita ko jan hankalin al'umma su yi abin da ya dace?
To, kiran da zan yi dai na farko shine a ji tsoron Allah. Idan ɗaukaka kake takama da ita, idan za ka fi kowa a duniya, ba a arewacin Najeriya ba, kafin ka an yi wanda ya yi irin shuhurarka kuma yanzu babu shi. Saboda haka idan ya yi alkhairi, alkhairinsa ake faɗa. Idan kuma bai yi alkhairi ba, sharrinsa ake faɗa. Saboda haka in za ka fi kowane mawaƙi samun kuɗi a duniya, in na ce duniya ba ina nufin Najeriya kaɗai ko arewa ba fa, ina nufin duk duniya ka fi kowa samun kuɗi, to za ka mutu ka bar kuɗin, daga kai sai halinka za a je a birne ka. Wannan waƙoƙin da muke yi, ka yi ƙoƙarin yin abin da bayan kana ƙarƙashin ƙasa an birne ka, daga kai sai halinka, in an kunna kalmomin da za ka dinga faɗa za su zama masu daɗi a tattare da rayuwar da kake a cikin kabari.
A ƙarshe, akwai waɗanda suke ganin cewa wannan jam'iyya ta APC mai mulki da ake gani kamar ta ƙara dagula wasu abubuwa, waɗancan dai waɗanda suka tafi jam'iyyar ADC dai da su aka kafa ta. Kai ma kana da irin wannan tunanin ko kana ganin haka?
Su ne ma suka kafa ta. Ai wasu daga cikin wa'incan mutanen su ne suka yi ruwa suka yi tsaki suka kafa ta. Amma abin da nake so mutane su gane, a lokacin da aka kawo Buhari zai zama shugaban ƙasa, ni ban san sanda Buhari ya mulki a waccan tenuwar ba. Kuma tsawon lokaci da Buhari ya ɗauka yana ƙoƙarin a zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa, talakawa sun yadda da Buhari zai iya kawo masa sauyi. Saboda haka a wannan gabar, duk mutumin da ya yi Buhari, kaso 98 ni ina da yaƙini cewar sun yi Buhari ne don kyautata zato, ba don tabbaci da suke da shi akan Buhari zai iya kawo sauyi ma Najeriya ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.